Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilmi gun kowa.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilimi gun kowa.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام، ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wasatu Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana baiwa da karanta ƙur'ani daidai, da fassara ƙur'ani daidai, da aiki da karantarwan ƙur'ani. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi rahama da jinƙai da gafara da yafiya zuwa ga dukkan iyayenmu da malamanmu da 'yan uwanmu da zuriyarmu da waɗanda suka rigaye mu da imani. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan addinin Musulunci, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Muna roƙon Allah ta'ala da sunayensa na Alhayyu Alkayyum ya amsa mana dukkan waɗannan addu'o'in namu. Wannan wata mai albarka na Ramadan, muna roƙon Allah ta'ala ya karɓi kyawawan ayyukanmu a ciki. Inda muka kuskure, muna neman alfarman Allah ya yafe mana, ya mana afuwa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wannan ƙasa tamu ta Najeriya albarka. Allah ta'ala ya amintar da mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimaki addininsa da masu taimakon addinin nasa. Yau da ikon Allah za mu tashi a kan darasi na 16 a wannan wata na Ramadan, hijira shekara ta 1444 insha Allahu ta'ala. Jiya mun tsaya a kan daidai aya ta 102 a cikin Suratu Ali Imrana, sura ta uku daga cikin jerin gwanan surorin Ƙur'ani idan an fara irgensu daga sama. Yau da ikon Allah za mu tashi akan aya ta 103 insha Allahu ta'ala. Gabanin nan akwai tambayoyi masu ma'ana, sai a fara da su kamar yadda aka saba. Bismillah. Gabanin nan, in Allah kai mu gobe Asabar da jibi Lahadi, tafsiri na safe da ake na harshen Turanci za a ci gaba da yi. Muna tafsirin Suratul Mulk, sura ta 67 daga cikin jerin gwanon surorin Ƙur'ani daga sama. Muna fatan ya zama za mu kammala surar a ranar Asabar da Lahadin nan. Duk da dai mun yi darasi huɗu, har yanzu ba mu wuce, ba mu kai rabinta ba ma.
Amma insha Allah za yi ƙoƙari a kammala saboda waɗannan kwanaki masu albarka da ke zuwa, mu takaita wasu ayyuka don mu ƙara cin ribarsu. Muna roƙon Allah Ta'ala ya taimake mu. Tafsirin Turancin ana fara ƙarfe 11 zuwa 12 insha Allahu ta'ala na rana. Kuma ba wai tafsiri ne yanzu na mata kaɗai ba, maza da mata ne, sai dai mata ne ke cikin masallaci, maza suna cikin wajen masallaci. Kamar da tafsirin yamma maza ke cikin masallaci, mata kuma suna cikin masallaci ta ɓangaren baya insha Allahu ta'ala. Allah Ta'ala ya taimake mu. Ga wanda suke bi, ana yin sa online, akan sa shi live a shafuffuka da ɗalibai ke yi wanda ke da suna na a rubuce tare da shi. Allah Ta'ala ya taimake mu. Kan na manta, ɗazu wani bawan Allah ya same mu a nan bayan sallan Juma'a, sunansa Malam Muhammad Lawal in zan tuna, yake ban labari akwai wata baiwar Allah mai ƙoƙari a Ƙur'ani daga jihar Kano, cewa Allah ya mata rasuwa. Akwai wanda ke da labarin rasuwa? Na'am, wace ce? Haka ne, ya ce sunanta Nafisa Abdullahi daga Bichi. Ina ji Mali ya san da ko? Ta yi musabaka na Ƙur'ani shekaru da dama a baya, ina ji ta zama gwarzuwar shekara ma. To kaga mahaddata Ƙur'ani manyan mutane ne. Muna roƙon Allah ya gafarta mata, ya jikanta, ya yafe mata. Zuriya da ta bari a baya, Allah Ta'ala ya musu albarka. Iyayenta da 'yan uwanta da kuma mazan mijinta, Allah Ta'ala ya ba su ladan haƙuri. Muna ta'aziyya gare su da cewa inna lillahi ma akhadh wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayyitikum. Allah Ta'ala ya gafarta wa Malama Nafisa Abdullahi. Allah Ta'ala ya jikan gwana Nafisa Abdullahi. Allah ya sa kabarinta ya zama dausayi ne na cikin aljanna. Daidai ɗinta Allah ya karɓa, kurakuranta Allah Ta'ala ya yafe mata. Mu kuma Allah ya kyautata namu bayan nasu. Mai tambaya ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana mai albarka. Amin ya hayyu ya qayyum. Ya kuma jikan iyayen malam da na alaramma. Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya sanya mu da ku a aljanna duka dai. Amin ya hayyu ya qayyum. Don Allah malam, tambaya ta ita ce, ya matsayin yin magana a bayi, musamman idan mahaifiyar mutum ta kira shi, zai iya amsawa ko yaya? A cikin Almajmu' na Abu Zakariya Muhammad bin Yahya bin Sharaf Annawawi rahmatullahi alai, ya kawo a cikin mujalladi na 2 shafi na 88 cewa magana a banɗaki idan ba larura ba ne ko kuma ba a cikin wani hali ne da bai dace ba, makaruhi ne. Malamai sun yi tarayya akan karhancin yin magana daga cikin banɗaki, musamman ya ce a halin da mutum ke cikin biyan buƙata, lokacin da mutum ke cikin halin tsuguno, magana mafi inganci makaruhi ne, wato abun ƙi ne. Mafiya yawan malamai ba sa kai shi a matsayin haramun, saboda ba ka haramtar da abu sai da nassi a mafiya yawan lokaci, ko kuma wani abun da cutar wasu ta bayyana karara. Amma idan ya zama abu yana taɓa kamala ko mutunci, ko kuma ba a samu magabata suna yi ba, sukan jingina wannan abun zuwa ga cewa shi makaruhi ne, abun a shi ne. Kuma malamai sun tafi akan cewa makaruhi ne. Duka malaman mashabobi guda hudun nan, Allah ya musu rahama, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad, Imamu Abu Hanifa rahimahumullah, sun tafi akan karhancin haka. Sai dai malamai suka toge akwai halayen da yake halatta a yi magana a cikin banɗaki. Na farko suka ce hali na zarura, ko kuma nan abin da ya zama kamar necessity, maganar da ka yi zai zama za ka yi ne don ta yi saving rai ko wani abu mai kama da haka. Shine sai a yi irtikafu a khaffid dararain. Wa in tazaham adadul masalih yurtakabul a'la min al masalih, wa didduhu tazahamul mafasid yurtakabul adna min al mafasid. To wajen irtikaful mafasid ana iya yin karamar barna don a tunkuɗa babbar barna. Suka ce misali, kana cikin banɗakin kana tsuguno, sai ka gani ta window ko ta wani wuri da kake iya kallo wanda wani bai iya kallo ba, Wani mutum yana tsaye sai ka ga maciji zai sare shi, kuma a lokacin kai ka gani, sai suka ce in za ka iya ankarar da shi ya guji sarin macijin nan, ko da kana tsuguna ne kuma ko da babu tufafi a jikinka, ya halatta ka yi magana, saboda kuɓutar da lafiyansa da ransa ya fi muhimmanci akan yin shirinka. Ko kuma kana tsugunan sai ka hangi wani yaro mai iya yiwa ne ya hau katanga zai faɗi, ko kuma ya hau bishiya zai faɗi, ko kuma yana hawa kan pole na wuta zai je kama wayan wuta, kuma kana ga maganar da kai zai taimaka wajen kuɓutar da shi, suka ce a nan ya halatta a kowane hali kake ka yi magana. Don me? Don illar yin magana ɗin ƙaramar illa ce, halakarsa kuma babbar illa ne, to ya halatta ka yi magana don kuɓutar da shi. Ko kuma wani mutum kura za ta cinye shi ko abin da ya kama da haka, ko yaro zai fada rijiya, to suka ce duk waɗannan ababen yana halattar da a yi magana a wannan halin. Sai hali na biyu, suka ce yana halatta a iya yin magana idan ya zama a jikinka na farko ba a cikin halin tsuguno kake ba, na biyu kuma ba a halin da ba tufa a jikinka ba ne, ka shiga banɗaki ko kana brush ne, kana wanke bakinka, so da a wannan ba hali ne na tsugunawa ba. Sannan wanda zai wanke baki bai da bukatan ya cire tufafinsa, suka ce a nan ya halatta ka yi magana. Saboda me? Saboda baka shiga cikin halin da ba a so ka yi magana ba, musamman a irin banɗaki na yanzu na zamani da banɗakin ma wani a cikin ɗaki yake, da shi ake kwana, ya ma fi mai ɗakin iya mulki a shi banɗakin. Amma kaga da wancan lokacin banɗaki zaka samu a can ƙarshen gida yake. So a wannan hali malamai suka ce ya halatta. Idan kamar mahaifiya ne, kana cikin hali na larura da bai dace ka yi maganan ba, malamai suka ce maganar baki aka hana, amma ishara ai ba a hana ba. Mutane sun zo sun yi wa Nana Maryamu magana, me ta ce musu? Fa asharat ilai, nuni ta yi zuwa gawa? Zuwa ga Isa alaihi salam. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahadi sabiya. A wani sura? Suratu Maryam. Aya ta nawa? Aya ta nawa? Ustaz, na baka gari. Allah ya maka albarka. Wallahi haka ne, 29 ne daidai. Allah ya maka albarka. Fa asharat ilai, kaga nuni ta yi. Nuni me yake nuna maka? Iya nuna maka cewa ashe magana na baki aka hana, amma nuni yana iya yi. So ya halatta kana ban daki, abin da ke nufi ka kwankwasa ƙofa ka ce kana cikin sayi, wannan ba a hana ba. Mai yiwa an kira ka sai ka taba ƙofa ko wani abu da za a iya fahimta, ko kuma idan baka yi nisa ba kana iya mai da tufar jikinka ka fito ka amsa da mahaifiyarka. Mafhum? Tayyib. Amma ka yi knocking ƙofa ko abin da ya kama da haka don a gane kana ciki, wannan ba laifi ba ne. Wallahu ta'ala a'alam. Wannan ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ridwan Hasawu is my name from Kumasi, Ghana. To dai, to Malam Ridwan, muna jinka. My question is, can a Muslim donate his or her organ to another person? Shine shin musulmi yana iya ba da wato wani gaban jikinsa ga wani mutum, kamar yadda ake iya transplantation, wato organ transplantation? Ya halatta musulmi ya iya donating organ wani ko bai halatta ba? Majma'ul Fiqhil Islami suna da fahimtar cewa akwai halin da yake zama halal ne ka ba da kyautan wata gabar jikinka, akwai halin da yake zama haramun ne. Sun yi zama a shekara ta 1408, sukan yi zama kusan kowace shekara, wani lokaci sama da sau ɗaya. Sun yi zama a watan Safar a cikin garin Jidda, inda suka gayyato manya-manyan likitoci musulmai, suka gayyato malamai manya-manya na musulunci, suka gayyato specialist a kowane irin ɓangare da ya shafi kiwon lafiya, suka tara su. A lokacin ne duniyar musulunci ta fara samun wani sabon ƙalubale, shine ci gaba a ɓangaren kiwon lafiya da medicine ya yi nisa to the extent that ana cire ɓangaren jikin wani a ba wani, wanda magabatanmu ba su samu wannan kalubalen irin a yadda mu yau muka same shi ba. Kuma advancement ne na technology da advancement ne na medicine ya kai wannan matakin. Sai ya zama waɗannan fatawoyi ne da matsaloli da suka zama masail ne asiriya, Wato matsaloli ne na zamani, zamani ne ya kawo. A ƙa'ida a nan akwai darasin da muke koya, shine cewa dole mu sanin ana fatawa, akwai fatawar da baya halatta malami shi kadai ya tara almajiransa kawai ya yi fatawa. Shine akwai ƙadayal umma, manya-manyan matsalar shafi al'umma, sai dai a tara manya-manyan malamai, kamar a ce a Najeriya ƙarƙashin Jama'atu Nasril Islam ko Supreme Council for Islamic Affairs ko Supreme Council for Shari'a ko kuma wani umbrella na al'umma mai girma, sai a taru, sai zama ba mutum ɗaya magana ba. A nan an tara manyan malamai, masana ƙur'ani, masana hadisi, masana fikihu, masana maslahar rayuwa. In matsalar ta shafi likitanci, sai mu kira manya-manyan gogaggun likitoci musulmai, mu ce a asibiti kaza muna da chief medical director, ɓangare kaza na gynecology muna da wane da wane musulmai ne, a gayyato su, ɓangare kaza na embryology muna da wane wane, a kirawo su, ɓangare kaza na hematology muna da wane wane, a kira su, jami'a kaza muna da professor a ɓangare kaza a medicine, professor a ɓangare kaza a pharmacology, ɓangare kaza a anatomy, ɓangare kaza a physiology. Gwargwadon buƙatar matsalolin sai mu tara su, ga malamai a wurin, ga masana kiwon lafiya, sai a hada. To haka ake yi. Amma mu Allah ya jarabe mu a yanzu a Najeriya, duk girman matsala mutum zai iya zuwa ya tara ɗalibansa, matsalar ta shafi likitanci, kuma shi tun a sakandare bai ci biology ba ma, tun a sakandare bai ci biology ba, bai da ko credit, sai ya ɗauko katuwar matsala wanda in ka samu professor a medicine zai ce ban lokaci zuwa gobe. In ka samu shugaban majalisar malamai na Saudiyan kai tambaye, zai ce a yi haƙuri, wannan ta wuce sani na ni kaɗai, sai an nemo likitoci sun zo sun yi bayani, kuma ina buƙatar taimakon 'yan uwana malamai mu zauna tare. Amma mutum sai ya zauna sai ce wallahi haramun ne, kuma sai a yi kabbara. Shine halin da muke ciki. Kuma kafin ka ankara, fatawar ta watsu a Facebook, a YouTube, ta watsu a Instagram, ta shiga ko'ina. Kuma su mutane sun fi shan daman fatawa ta mai ta alkafura, ka buga ka ce haramta, Allahu akbar, shikenan. To daga an ji wannan shikenan ta watsu. Wannan yasa muke shiga matsaloli da yawa a Najeriya. Duk matsala in ta zo, maimakon a ɗan yi haƙuri, a yi bincike, a samu cikakken gamsasshen bayani a wurin masana, mutum sai ya zauna. Tilawan Ƙur'anin bata ishe mu ba, tafsirin bai isa ba, sanin maganganun magabata bai isa ba, sanin fikihun rayuwa bai isa ba, babu fikihul waƙi, sai a buga fatawar. Kuma aka riga aka yi ta tawatsu, warware ta sai ya zama matsala. Saboda mai? Saboda talaka sun riga sun karɓe ta, mabiya sun karɓa. To wannan shine fitinar da muke ciki. Ni ina da fahimtar cewa wajibi ne wasu manyan matsaloli, in ma mu kwaikwayi fatawoyin ƙasashe da suke da wannan tsari, irin Saudi Arabia, irin United Arab Emirates, irin Egypt misali, da makama, suna da manya-manyan majalis da baka isa matsala katuwa ta faru kawai ka je ka tara mabiyanka a masallaci ka yi fatawa a yi kabbara ba. Sai an tara masana, masanan na addini da na wannan ɓangaren a rayuwa tukunna su yi. Haka suka yi Majma'ul Fiqh Islami, wannan na OIC ne ma, Organization of Islamic Conference, wanda Najeriya na ciki. Suka yi zaman a watan Safar shekara ta 1408 Gregorian, kuma ka ce shekara 1988 suka yi zama. Da matsalolin aka fara samun ci gaba a medicine, ana cire organ, ɓangaren jikin mutum a bani, suka ce to wannan matsalar dole mu zauna tsakanin malamai da likitoci da sauran experts, sanda aka tara sama da mutum 1,500 akan waɗannan matsalolin a gaya za a yi. Sanda suka yi kwana ɗaiɗai, kwana 6 aka yi ana bugawa, in banda lokacin sallah da ɗan cin abinci ba a fita. Amma a nan ne wani yana can ƙauyenmu na Fantami sai bugo fatawar, shikenan kuma ta isa. Bil hakika ba daidai ba ne. Ya dace mu san ilimi akwai ladabi a cikinsa, kuma mu sani mai ba da fatawa fa muwaƙi ne an rabbil alamina, yana sanya hannu ne, signature yake a matsayin Allah. Duk time da kake fatawa, kamar za a sa hannu, sai ka ce to ni bari na sa hannu a matsayin Allah subhanahu wata'ala, zan sa hannu. Kai maganar karama ce? Ba karama ba ce. A zaman da suka yi Majma'ul Fiqh Islami, bayan likitoci sun yi bayani, an yi komai, an gamsar da su da cikakken bayani, sai suka fitar da fatoyi sun kai guda shida akan wannan matsala din. Suka ce na farko tukunna, shi menene organ din? Suka a cikin bayan da aka musu, suka ce dukkan tissues na jikin mutum an sa shi a matsayin organ, dukkan cells na jikin mutum an sa shi a matsayin organ, sannan jinin mutum an sa shi a matsayin organ, sannan manyan parts da ke jikin mutum wanda ake ganin taɓuwarsu yana iya threatening rayuwa guda biyar ne. Na farko akwai ƙwaƙwalwa da take cikin nan, Na biyu, akwai lungs da suke nan dama da hagu. Na uku, akwai zuciya da ke jikin lungs ɗin ɓangaren hagu. Na hudu, akwai liver da ke ƙarƙashin lungs ɗin ɓangaren dama. Na biyar, akwai kidney guda biyu da suke daga baya a nan. Waɗannan su ne guda biyar da suka fi kowanne muhimmanci a jikin ɗan adam. So da haka su fatawarsu daban ne, aka ce to ajiye su a gefe. Sai suka ɗauki matsalar kamar haka, suka ce na farko, idan ana iya ba da jikinka yana iya ba wa jikinka, jikinka na iya donating wa jikinka. Misali, a yankin naman jikinka na wani wuri a sanya a wani wuri. Ana iya ciran naman cinyar mutum a ka jikin hannunsa a saka ko wani ɓangare. Suka ce to a wannan halin jikinka ya ba wa jikinka, matukar inda za a yankin ba zai zama sanadin lalacewansa ba, ya halatta a ciri wani ɓangaren jikinka a ba wani ɓangaren jikinka. To kaga wannan kenan, kai ka ba wa kanka. Sai matsala na biyu, suka ce ana iya wani mutum na iya ba wani. A nan sai suka bambance mutum da ke raye idan zai bayar ba ɗaya ne da wanda ya rasu ba. In wani ya riga ya rasu, ya yi donating organ, wani gaban jikinsa a bayar, ya fi sauƙi akan wanda yake raye. To a nan sai suka ce wanda yake ya rasu, idan akwai abin da ke jikinsa zai yi amfani ga jikin rayayye, kuma akwai wasiya da ta goyi bayan haka ko amincewan waliyansa a ɓangaren darura, ana iya cire wani abu a jikinsa a bayar, kamar a ce zuciyarsa za ta iya fita a jikinsa ta yi amfani a jikin mai rai. Suka ce in an cika sharuɗan, a nan ma ya halatta. Na uku, sai kuma mai rai ya ba wanda yake mai rai. A nan suka ce idan mai rai zai ba da abu mai rai na abun da automatically shi da kansa abun yake iya recycling kansa ya dawo, ba matsala. Kaman ina da jini, zan iya ba wa arama ko ya bani. Kaga jini in an ɗauka, in mutum yana cin abinci mai kyau da kiyaye wasu ka'idodi, ai yana karuwa. Suka ce to ya bani jini ko in bashi jini, idan blood group ɗinmu ya dace, a nan halal ne. Abin da yake recycling, a cire a bayar, zai ƙara dawowa, suka ce a nan halal ne. Sai na hudu, abin da ke jikinsa iya da amfani amma shi a jikin nasa bai masa amfani. Misali, zai zama ni ina son cornea na idonsa, shi kuma wanda zai bani cornea din idon nasa wannan ya lalace, an cire shi, bai da bukatarsa, ni kuma ina bukata. Suka ce ya halatta a cire cornean wanda baya bukata a bawa wanda yake bukata. Kaga wannan na hudu menene? Halal ne. Sai na biyar, suka ce dukkan wata gaba da mutum yake da guda biyu, cire ɗaya daga cikin guda biyun nan, na farko ba zai zama sanadin mutuwarsa ba. In zai zama sanadin rasuwarsa, to haramun ne a cire. Idan kuma zai zama dalilin in an cire zai sa wani essential function, wato wani muhimmin abun da jikinsa yake ba zai iya yi ba dalilin cire wannan, suka ce a nan bai halatta a cire ba. Amma in cirewan ya tabbata cewa ba zai taɓa lafiyarsa ba ta kowane ɓangare, to suka ce ya halatta wani ya ba wani. A nan misali, wane kidney nsa duka biyu sun lalace. Menene kidney da Hausa? Koda. Mutum yana iya rayuwa da ɗaya. Suka ce ya halatta a cire guda ɗaya a ba wa ɗaya, amma da sharaɗi kyauta. Sai da ɓangaren jikin mutum haramun ne, bai halatta ba. Sai dai da sharaɗin me? Sai dai ba shi kyauta, amma ba sayarwa ba. In sayarwa ne, ba halal ba ne. Sai na biyu, suka ce na kidney ya fi sauƙi. Na biyu akwai lungs. Lungs ya tabbata cewa mutum yana iya rayuwa da lungs ƙwaya ɗaya, amma ya ta'allaka da lafiyarsa. In ɗayan bai da lafiya aka cire ɗaya, to yana iya zama sanadin ɗayan nauyi ya masa yawa, ba zai iya yin functioning yadda ya dace ba. To a nan suka ce ba za a taba masa ba har sai ya tabbata. Kuma tabbata, suka ce dole a samu akalla likitoci guda uku musulmai adalai, ɗaya ba zai shaida ba. A duk waɗannan sai an samu likita uku sun yi independent investigation, kowa ya ba da opinion ɗinsa da position ɗinsa, sannan wani ya zo ya validating wani, wani ya ƙara validating ɗaya, to an samu uku. In biyu suka yi agreeing, ɗaya bai yadda ba, so duka uku sai sun zauna sun buga da juna, sun yi tarayya akan eh, yanzu mun ɗauki matsaya ɗaya, mun gamsu. To ana iya aiki da maganar, ba maganar mutum ɗaya ba a cikin likitocin. Tukuna sai a gina fatawar akan wannan. Amma in dai abin da za a cire zai zama sanadin rasuwarsa, to anan bai halatta ba. Waɗannan su ne yadda suka gina fatawoyin ɗaya bayan ɗaya. Akalla kwana 6 suka yi suna zama akan waɗannan fatawoyi da suka shafi medicine akan duk waɗannan organs. To amma irin waɗannan manyan matsaloli, mu yanzu mutum zai iya zama shi kaɗai ya buga. Shi yasa nakan yi nasiha zuwa ga 'yan uwana almajirai da malamai, Mu riƙa fahimtar muhimmancin irin waɗannan ababe a dunkule, mu riƙa kiyaye su. In ba haka ba, ba da fatawa da ƙarancin ilimi iya da wahalan sha'ani. Yanzu kaga wannan duk sani na na Qur'ani da hadisi, in ba a ba wa likitan musulmi dama ya zo ya bayani masanin ba, za a iya samun matsala a ciki. Saboda me? Saboda addini yana girmama ilimi, ko da ku ilimin nan na zamani ne. Tunda fiyayyen halitta yakan yi fatawa ta addini, idan masana suka zo suka sai ce, "To a'a, ku je ku ɗauki al'amarin ku, antum a'lamu bi umuri duniyakum." To kaga in fiyayyen halitta zai ce, "A'a, ilimin duniya kun fi ni sani, ku je ku yi," to yaya gare mu yau? Shi da kansa ya admitting akan kililin dibino, ya ce, "A'a, wannan al'amarin duniya ne, kun san shi fiye da ni. So da aka kula ga wannan, ni na haƙura, ku je ku yi." Wallahu ta'ala alam. Wannan ya ce, when a person is on a sick bed in pain, doke the same person ne ma mai tambayar, and wants to die, can he opt for them to kill him instead? Idan mutum yana gadon rashin lafiya yana so ya mutu, shi rayuwar ta ishe shi, ya halatta a kashe shi? Majma'ul Fiqhil Islami, amma fa ba na OIC ba wannan, wannan kuma na Rabitatul Alami Islami, su ma sun yi fatawa akai. Kuma abin mamaki, sun yi fatawa a shekarar da waɗancan suka yi, a kuma the same wata suka yi wannan zaman su ma. Shine a watan Safar shekara ta 1408, 1988, a wannan shekara su ma suka fara zama, suka fara magana akai cewa kashe mutum in ko yana so saboda ciwo ya tsanani bai halatta ba. Na biyu suka ce mutum ko da binciken likitanci ya tabbatar da cewa organ da ke jikinsa ya tsaya daga aiki, abubuwa uku suka ce, musamman ce numfashinsa baya yi sai da respirator, ko kuma na biyu brain ɗinsa ya samu brain death, ko kuma na uku heart ɗinsa baya aiki. Suka ce yana kan respirator, a cire shi ma ya mutu bai halatta a cire ba. A cire respirator sai dai a bashi. Inda suka yi sauƙi suka ce sai dai in yana kan life support ne, ya tabbata cewa brain ɗinsa ya daina aiki, zuciyarsa ta daina, numfashi baya yi. So a nan suka ce medically an riga an yi certifying cewa rayuwa situation ɗinsa is irreversible, wato gairu marje, bi ma'ana ba yadda za a yi rayuwa ta dawo, ya tabbata. A nan suka ce a samu mafi kankanta likitoci uku su tabbatar da cewa ba zai iya yiwuwa ba. To a nan yana halatta a ɗaga shi akan life support, amma ba a kashe shi ba. Mu kiyaye, ɗaga shi akan life support machine da bambanci da kuma cewa a halaka shi. Suka ce in ɓangaren kashe shi ne yake so, ko don a hana shi magani muka san zai rasu, to hana shi maganin haramun ne. A ce da shi da kansa ya ce a bar magani, in an bar maganin zai rasu, to ko hana shi magani bai halatta ba. Don haka a musulunci akwai abin da ke cewa wai tura suna ce masa mercy killing, a musulunci haramun ne. Wai kisan jinƙai da tausayi ba mu da shi a musulunci, bai halatta ba. Ko magani za a hana mutum, bai halatta a hana shi don ya rasu ba. Ina ga aran ma mu tsaya a nan wurin ko? Wallahu ta'ala a'lam. Mu yi karatu, bismillah. Aya ta 103 a cikin Suratu Ali Imran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون.
Jazakumullahu khaira. Wa atasimu bihablillahi jami'an, ku yi riko da igiyar Allah ga baki ɗayanku, wala tafarraqu, kada ku rarraba. Wadhkuru, ku tuna, ni'imatallahi alaikum, ni'imar Allah a kanku, idh kuntum, lokacin da kuka kasance a ada'an, abokanan gaban juna. Idh kuntum a ada'an fa'allafa baina qulubikum, sai Allah ya haɗa zukatanku, fa asbahatum, sai kuka wayi gari, bi ni'imatihi, da ni'imar Allah, ikhwanan, yan uwan juna. Wa kuntum, kun kasance, ala shafa hufratin minan nari, a bakin gabar wuta, fa anqadhakum minha, sai Allah ta'ala ya kuɓutar da ku daga gare ta. Kazalika, kamar haka, yubayyinu Allahu lakum ayatihi, Allah ta'ala yake bayyana muku ayoyinsa daki daki, la'allakum tahtaduna, da fatan za ku zama shiryayyu. Allah ta'ala ya shirya da mu gaba ɗaya. Wannan aya ta wajabta mana abu ɗaya kuma ta haramta mana abu guda ɗaya. Abu ɗaya da kuma ta wajabta mana yana sabbaba mana mutuna ni'imomin Allah, ƙarin wajibci akan wajibci kenan. Allah ta'ala ya ce wa atasimu, ku yi riƙo, bi hablillah, da igiyar Allah. Malamai suka ce menene hablullah? Daga cikin magabata tun daga sahabbai radiyallahu anhum sun yi tafsirin igiyar Allah da maganganu akalla guda huɗu, in kai kai yawa ka ce guda biyar. Na farko, bi hablillah, sun ce ku yi riko da addinin musulunci. Na biyu, sun fassara shi da riko da Ƙur'ani. Na uku, sun fassara da Ƙur'ani da sunna. Na huɗu, sun kira shi kawai koyi da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Na biyar, sun ce kawai shari'ar Allah. Amma wannan fassara da suka yi a wurin malaman tafsiri, dukkanin su kana iya cewa daidai ne, saboda ba ikhtilafu tadad ba ne, ikhtilafu tanawwu ne. Ikhtilafu tanawwu shine an yi aiki da kalmomi daban-daban wajen fassara abu, amma an ka haɗa su za ka ga duka abu ɗaya suke nufi. Ai wanda ya ce a yi riko da musulunci, zai yi a yi riko da musulunci ba yi riko da Ƙur'ani ba? Zai yi a yi musulunci ba riƙe shari'ar Allah ba? Zai yi a yi musulunci ba a bi Annabi Muhammad ba? Zai yi a yi musulunci ba riƙe sunna ba? Wanda ya ce Ƙur'ani, zai yi a yi riko da Ƙur'ani ba a yi da Annabi Muhammad ba? Zai yi a riƙe Ƙur'ani ba a musulunta ba? Zai yi a yi riko da Ƙur'ani ba a yi aiki da shari'a ba? To shi ake cewa ikhtilafu tanawwu, wato kalmomin ne daban-daban amma asalin saƙon ɗaya ne. So da haka in an zo ikhtilafu tanawwu sai mu haɗa su duka wurin, sai mu ce wa atasimu bi hablillah shine ku yi riko da Ƙur'ani da sunna da fiyayyen halitta da musulunci da shari'ar Allah, duk sun shiga ciki. Shine wa atasimu bi hablillah. Kalman habl sunansa igiya. Amma me yasa aka kira igiya da wannan? Saboda akwai alaka tsakanin igiya tana sadar da kai zuwa ga inda kake son saduwa a bisa ga yau da kullum a ɓangaren mu'amala da zamantakewa, kamar yadda addini yake sadar da kai zuwa ga aljanna. A tarihi na da, idan mutum zai hau sama, me yake kamawa? Igiya ake kamawa a haura. Yanzu ne zamani ya kawo kake da escalator ko lift da har za ka shiga a ɗaga ka da wuta, amma da igiya ce. Wanda zai hau kan bishiya, da igiya ake ɗaurawa a jeji, in an je sai a kama cikin sauƙi a hauta. Idan masu aiki ne suke gyara a gida, a da gabanin a yi tsarnu ana kama igiya a hau, in ba matakala igiya sai ta kai ka. Sannan kaga idan za a ja mutane, da me ake jan su? Da igiya ake yi. So ita igiya, idan za ka sha ruwa, da me kake ɗebo ruwa? Da igiya kake ɗebo ruwa. Ruwa kuma sanadi ne na rayuwa. A rijiya da ruwa ake ɗaukowa. Mutumin da zai shiga rijiya, da me ake zira shi zai yasa? Da igiya. Idan ya kammala, da me ake fito da shi? Da igiya. Jan mota da me ake yi? Da igiya. So kaga alaka tsakanin igiya tana sadarwa kuma ta dawo da kai. To haka addini yake, shine karina. Wannan kaman an yi abin da ake cewa kaman isti'ara ne.
Shi ne a aru wata kalma a sa ta a wani gurbi wanda ba ita ce asalin kalmar ba, amma ma'anan zai isar da wannan. Kaga me ake so? Shine ka tuna aikin igiya a rayuwa, musamman a irin shekarun da. To haka ne addini yake gare ka, yana jawo ka ne daga rijiya, kamar ka shiga halaka, ka fada rijiya ta halaka, sai a fito da kai a cikin rijiyar. Mafhum? Tayyib. Don haka wa atasimu bi hablillahi jami'an, riko da igiyar Allah kuma shine riko da me? Riko da Allah din. Saboda Qur'ani da sunna da musuluncin duka akan menene? Akan yadda da Allah ne. Arama, kana da misali ko kwari da zaka ba mu a nan?
وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء للناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير.
Ina gajiya karatu ya biyo kan ayan nan, aya ta 78 a cikin Suratul Hajji. Kaga a cikinta an kira mai addinin Musulunci, an kira manzon Allah sallallahu da karantarwarsa, an kira kuma riko da Allah shi da riko da igiyar Allah. Wajahidu fillahi haqqa jihadi huwa jitabakum, zaɓen ku Allah yayi. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Kaga saukin addinin Musulunci, babu wahala. Millata abikum Ibrahim, tafarkin babanku Ibrahim. Huwa sammakumul muslimina min qabl wa fi hadha liyakuna rasulu alaikum shahidan wa takunu shuhada ala nas. Haka ne? Fa aqimus salata wa atu zakata wa atasimu billah huwa maulakum fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Kaga duk abin da muka kira a matsayin wa atasimu bihablillah, kusan wannan aya ta bayyana. So da aka riko abin da ake nufi da wa atasimu, wannan kuma na magana ne akan haduwan al'umma akan gaskiya. Haduwan al'umma akan me? Akan gaskiya. Haduwanmu akan gaskiya mu musulmai wajibi ne. Yau adadin musulmai a duniya mun tunkari biliyan 2. Mun tunkari mutum nawa? Biliyan 2. Kuma dukkan population ɗin duniya bisa ga irgen United Nations mutum biliyan 8 ne. Biliyan 8 ɗin ma ba mu isa ba sai ƙarshen shekara ta gabata, 15 November 2022. Shine kaman ka ce wata 5 da suka wuce, shine adadin mutane a duniya ya kai biliyan 8. A cikin biliyan 8 ɗin nan kusan biliyan 2 musulmai ne. Yau inda dukkaninmu mun haɗu akan gaskiya, za a iya nasara a kanmu? Za a iya cutar da mu? Za a iya ganin bayanmu? Idan muka rarraba fa, za a yi nasara, saboda farrik tasud ne. In ka raba mutane to kana nasara a kansu. Ai siyasa ce ta Fir'auna, kuma duk duniya haka ake mana. Ba a barinmu da ƙarfinmu na haɗuwa waje ɗaya, sai a yi ta rarraba kanmu akan me? Akan son rai ma, ba akan gaskiyar ba. Ko a ɗauki ababen da ba su kai mustahabbi ba, ko ma akan halal, kaza halal ne, kaza halal ne, sai a raba al'umma a kai. Daga an raba da shi kenan ƙarfinta ya tafi. Amma haɗuwan al'umma fa wajibi ne, sai mun haɗu. Duk abin da zai kawo rarrabuwa wajibi ne a nisance shi, in dai zai hana mu haɗuwa akan me? Akan gaskiya. Kuma in za a haɗu ba, ba halal ne a haɗu akan ƙarya ba, saboda ƙarya fure take bata ‘ya'ya. Dole sai dai a haɗu akan gaskiya. Shi yasa akwai hadisi da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karantar da mu cewa Allah ta'ala ya farlanta mana ababe uku, ya yaddar mana da uku, kuma ya hana mu uku. Wannan hadisi riwaya ne na Muslim cewa inna Allah yarda lakum thalathan wa yakrahu lakum thalathan wa yaskhatu lakum thalathan. A wata riwaya Muslim ya kawo hadisin a hadisi na 1715 cewa Allah ya yaddar muku ababe uku, ya hana ku uku. Yace na farko, yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a, ku bauta masa kar kuma tarayya da komai. Kaga shine matakin haɗuwa na farko, bautawa Allah da nisantan shirka. Na biyu sai ce wa anta atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, Ku haɗu akan igiyar Allah, kada ku rarraba. Na uku, wa anta nasahu man wallahu Allahu amrakum. Ku riƙa yin nasiha ba cin mutunci ba ga waɗanda Allah ya shugabantar da su akan ku, ƴan uwanku musulmai. Ku riƙa musu nasiha. Nasiha ba cin mutunci ba. Me dalili? Ita nasiha kana zuwa kunnen mutum ka gaya masa, ko ka rubuta ka tura masa. In kuma ya shafi al'umma gaba ɗaya, sai ka yi da lafazin da za ta fahimce ka: jama'a, mu gyara kaza, mu bar kaza. Amma in mutum ɗaya ya shafa, a matsayinsa na musulmi gare ka, ana so ka isa gare shi ne ka masa nasiha. Shi sa hadithin ya ce wa anta nasahu man wallahu Allahu amrakum. Sai ya ce wa yakrahu lakum thalathan, ya hana ku ababe uku. Na farko, kila wa qal, an ce, sun ce, ya ce, an ce, shine wai wai wai, yawo da jita-jita. Wa kathratu su'al, da yawan tambaya kan abin da ba zai amfane ka da komai ba, yadda Banu Isra'ila suka yi akan kissar Annabi Musa da saniya. Na uku, wa ida'atul mal, da kuma almubozarancin dukiya. Masallacin naira miliyan 10 ya gagare ku a ƙauyenku, amma wani mai neman duniya a naɗin sarauta kuma a kashe miliyan 50. Kaga wanda ya zama mai almubozarancin dukiya. Shine dukiya da Allah ya baka, ya bani, ya bashi, ya bata, ya ba wa kowa, amana ce. Kar mu neme ta sai ta hanyar Allah, kar mu kashe sai ta hanyar da Allah ya yarda da wannan. Kashe dukiya ta hanyar da Allah baya so yana sa Allah ya fushi da mutum. Don haka, wa atasimu bi hablillahi jami'an, ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗaya, wala tafarraqu. Kaga a nan hani ne. La ɗin nan kuma wani la ne? La annahiya ne, shine na hani ne, kar ku kuskura ku rarrabu. Rarrabuwa da zuciya haramun ne. Rarrabuwa hatta da jiki, da ɗan uwanka ko abokinka ko amininka, ku riƙa dadewa ba ku haɗu ba, ba ku damu da ziyartar juna ba, shi ma wannan yana iya kaiwa ga rarrabuwan zuciya, wannan ma yana iya kaiwa zuwa ga haramci. Fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam da idan ya tafiya da sahabbansa suka dawo, idza nazala Rasulullah tafarraqu fi shi'ab wal awdiya. In ya zauna yadda zango daga tafiya da sahabbai, sai su riƙa wawwatsuwa cikin haka, wane je gindin kwari kaza, wane je cikin jeji kaza, wane je gindin dutse ya zauna, su riƙa rarrabuwa. Hadisin ya cikin Abu Dawud, hadisi na 2628. Manzo Allah sai ya ga idan ya zo ya zauna iya huta, suna ta rarrabuwa, kowa sai koma gefe ya zauna, wane koma can ya zauna, wane koma can ya zauna, wane koma can ya zauna. Sai tara su, sai ce inna tafarruqakum fi hadhihi shi'ab wal awdiya min ash-shaytan. Hatta rarrabuwa da kuke yi da jiki ba da zuciya ba, wane bai zuwa kusa da wane, wane nisanci wane, Annabi ya ce daga shaidan ne fa. Shaidan ne yake sa ku daina haɗuwa da junanku. Ka kula, duk inda kake da aboki ko amini, in kuna dadewa ba ku haɗu ba, kuna kuma rayuwa wuri ɗaya, to shaidan da kaɗan kaɗan sai ya fara shigar da zargi tsakaninku. Amma yawan haɗuwa ana gaisawa da juna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, yana aminta. Sai ka gaisa da ni a ramma, ina baka hannu kana share ni, assalamu alaikum wa rahmatullah, irin haka a riga gaisawa misali haka. In na ce maka assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata a kanka, ina gaya maka cewa ka aminta da ni ne. In ka ce min wa alaikumus salam zuwa ƙarshe, kana cewa ni ɗin ma fa ina tare da amincin. Wato in na ce maka assalamu alaikum, kai a wuri na dukiyarka ta kuɓuta, mutuncinka ya kuɓuta, jininka ya kuɓuta. Kai ma an ka gaya mun haka ne, kaga kenan addu'a ce mai muhimmanci. Bi ma'ana bani da komai tare da kai sai da mai sai alkhairi. Daga nan sahabbai da Annabi hana su, in suka da a tafiya sai su zo waje ɗaya su haɗu. In dhamma ba'dhum ila ba'din, sai su riƙa haɗuwa ma suna bacci, sai a yi shimfiɗi ɗaya, jikin wani iya taɓa wani. Law busita alaihim wisa lawasi'ahum. Har in aka yi ƙaramin shimfiɗi sai a zo durin haɗu ya ishe su, sai a shimfiɗa taburma, sai kowa ya zo ya kwanta a kanta. Wato rarrabuwa da jiki ma, da gangan jiki ma fitina ne, bare rabuwan zuciya. Da gangan jiki ma fitina ne a musulunci. To amma yau ba mu ɗauki haɗuwan al'umma komai ba, ba mu rarrashin wannan, ba ma kiwon haɗuwan. Mun magagara gane cewa strength ɗinmu a matsayinmu na al'umma yana cikin haɗuwanmu ne. Yau mun wayi gari babu wata matsala ɗaya a duk duniya ta maslahar mu a rayuwa ko addininmu da za mu iya haɗuwa a kanta. In wannan ya yi yamma, wannan sai ya gabar, wannan sai ya kudu, wannan sai ya arewa. Wani ma in aka yi gabar zai gabar, in aka je aka same shi aka dan bashi dan kuɗi, to sai ya ce to yamma za a yi, ba ma yayi yamman ba, sai ya ci mutuncin masu yin gabar ɗin. Shine duk inda aka zo da wata maslahar rayuwa, in akwai kuɗi to za ka yi ɗaukan wani percentage mai yawa. Ba wai ka raba su da tafiyar maslahar ba, a'a, ka yi duk abin da kake so, za kuma su maka.
To ya zama kenan bautan kuɗi ake a wannan hali. Allah ya kare mu daga wannan. Don haka mu yi haƙuri, haɗuwanmu akan gaskiya, juriyarmu akan gaskiya shine nasararmu a Najeriya, nasararmu a Afirka, kuma nasararmu a me? A duniya. Yanzu ƙasashen mu da suke ta rarrabuwan manyan ƙasashen Laraba, ba ga suna haɗuwa ba yanzu? Ba ka gani yanzu da ƙasashe biyu da suke kusa da juna, kusan dukkaninsu 100% musulmai ne, sun yi shekaru ba sa shirya, yanzu sun yi me? Yanzu sun shirya. Me dalili? Saboda an fahimci rarrabuwan nan ba alheri ba ne, haɗuwan ne shine alherin. Kuma wajen haɗuwan nan mu riƙa haƙuri wajen rarrashin mutane da musu magana don su gane maslahar haɗuwa. Ba zai yi in zo ina so mu haɗu ba, in kalle kun ce, "Ya ku jahilai, ya ku munafukai, makiya Allah, arna." Ta za a haɗu a haka? Bai kama da haka ba. Ba za ka tunkari ɗan uwanka da wannan ka ce kuma kana so a haɗu ba. Wannan kana so a haɗu ne a baki, amma a zuciyar baka nufi haka ba. So idan muna so a haɗu, mu zama kalmominmu suna dacewa da cewa muna so a haɗun nan fa, muna so a fahimci gaskiyar nan fa, muna so a yi kaza. Iya da matuƙar muhimmanci ka riƙa rarrashin mutane, ya zama lafazin bakinka akwai tausasawa, akwai kyautata zato, akwai fatan alkhairi, akwai gayyata zuwa ga tsira da nisantar da mutum daga halaka. Kar ya fahimce ka kaman kana buɗe baki mutuncinsa kake so ka ci, ɓatanci kake so ka masa, kazafi kake so ka masa. Wannan ko ɗanka ne ba zai fahimce ka ban wannan yayyawa, balle wanda ka gan shi da haƙora a cike a bakinsa. Shi yasa in muna da'awa, ba wai faɗan gaskiya yake da wahala ba fa, zaɓen kalmomi wajen faɗan gaskiyar yana taimaka gaskiyar a fahimce ta. Amma in baka zaɓi kalmomin da ya dace ba, sai a samu matsala, amma ba akan gaskiyar ba, akan kalmomi ko lafazin suka hana fahimci gaskiyar. Shi yasa ita gaskiya dole a faɗe ta, amma a wurin faɗa kuma shari'a ta karantar da mu da'awa da hikima. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana, kamar yadda yake cikin Suratu An-Nahl aya ta 125 kenan. So wajibi ne ya zama mu riƙa kaucewa duk abin da zai raba al'ummar mu. Kuma kai idan ka ga wani abu zai raba din, kar ka kawo shi. Matukar kawo shin ba shine Qur'ani ko sunna ba, matuƙar kawo shin ba shine maslaha ba, abin da yinsa da barinsa duk ɗaya ne. Mu riƙa rarrashi mutane su fahimta gabanin mu yi shi. Mafhum? Tayyib. Wadhkuru, kutuna. Wannan ma kaga wajibi ne akan me? Akan wajibcin farko, wa atasimu bi hablillah. Ita kanta ayar kuma gabaki ɗayanta adafi ne akan aya ta baya, aya ta 102. Asalin maganar ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa atasimu bi hablillah ne. Akan wannan ne masu imanin ake gaya, sai ka ɗauko ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi, kuma sai ka ce wa atasimu bi hablillah. Ita ayar farkonta yana amfani a jikin aya ta 102, kuma ana copy and paste ɗinta a farkon aya ta 103. Saboda me? Saboda wannan umarnin ya koma kan ya ayyuhal ladina amanu ne shi ma. Ya ku jama'a da kuka yi imani, ku haɗu akan igiyar Allah, kar ku rarraba, ku tuna da ni'imar Allah a kanku. Iz kuntum a ada'an, lokacin da kuke abokanan gaban juna a zamanin jahiliya. A zamanin jahiliya fa jama'a, an yi rabuwar kai, an nuna wani abu da ake cewa wai might is right, mai ƙarfi kullun daidai ne duk abin da ya yi. An yi zalunci a jahiliya. Musulunci ne zo ya tafiyar da wannan. Yanzu ka duba mutanen garin Madina gabaki ɗayansu sunansu Al'ansar, amma su wane ne majority? Su ne Al'aus wal Khazraj. To in ka karanta tarihin gaba da ke tsakanin Al'aus wal Khazraj a jahiliya, da yaƙin da suka yi, da fito na fito da suka yi da juna, a yanzu ko kare ba zai ci ba. Amma da musulunci ya zo, sai suka dunkule tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, sai aka manta wani Al'aus ne, wani Al-Khazraj, sai suka zama Al'ansar mataimaka. Mutanen garin Makka da suka yi hijira suka zama Almuhajiruna, sai aka manta da Al'aus wal Khazraj. Shi yasa a musulunci babu laifi wane ce ni ba Fulatani ne, wane ce ni Kanuri ne, wane ce ni Bahaushe ne, wane ce ni Berebe ne, wane ce ni Ibra ne, wane ce ni Igala ne, wane ce ni Bateri ne, wane ce ni Inyamuri ne. Babu laifi, amma da sharadi kada jinginuwa zuwa ga ɓangaren yare ya kuma yi affecting alakar mu ta addini. In ya zama kawai lita'arafu ne don mu san juna na kira kabila, babu laifi, amma kada kiran kabilan ya zama dalilin kuma raba al'umma, har ka riƙa jin wai kabilar tafi addini. A'a, addini ya fi kabila. Addinin shine a gaba. Kabilanci wannan kawai don mu san juna ne. Eh, ni yare na kaza ne, wane kaza ne, kawai don mu san juna ne. Muna zaune a nan, wani ya zo ya yi Igala.
Mu yi azahar, la'asar, magariba, isha, asuba muna tare. Na mar sallama ya amsa, yaren Musulunci, ya karanta Qur'ani na fahimta, ya ja hadisi na gane. Amma yana Igalanci ba na fahimta, ina jin dai sauti kuma ina ga bakin na motsi. Ban iya Igalanci ba. In na tilasta kaina sai na fahimta, sai kaina ya ciwo. Kawai lita'arafu ne, ayar Allah ne. Kai ma in ka juya kana Kanuranci ko kana Fulatanci, sai dai ta kallon ka yana mamaki. Amma in ka karanta Qur'ani sai in ya karanta sai ka fahimta. Kaga wannan ba wai yaren dan yafi komai ba ne. Shi yasa su sahabbai suka aje al-Aus wal Khazraj suka koma al-Ansar. So kar mu kuskura yare ya riƙa affecting addini. Addinin shine aulawiyya. Yare kawai don mu san juna ne. Kar kuma mu riƙa glorifying kabilar mu to the extent that kaman kabilar ta zama prerequisite ga addinin Musulunci, kaman sai ka zama dan kabilar gabanin musuluncin ka ya zama original. Wannan ba daidai ba ne. Kowa a kowace kabila zai iya musulunci ko musuluncin sai zama karɓaɓɓe a wurin Allah. Ba dole sai ya zama Bahaushe ko Bafulatani ko ya zama Kanuri ko ya zama kaza ba. A ba sai ya zama ba. Kowace Inyamuri zai iya musulunta. Me iya yi wa musuluncinsa a wurin Allah ya fi mu da muke Hausa ko Fulani ko Kanuri. Abu ne mai sauƙi a wurin Allah, don kabila kawai lita'arafu ne. Don haka ku tuna ni'imar Allah akan ku, gabar da aka tsakanin Al'aus wal Khazraj. Ana yin gaba, a riƙa yaƙi, yaƙi ya kai shekara 60 ko 70 ana yi. A yaƙin a haifi yaro ya girma ya yi yaƙin, shi ma ya haihu ya rasu ya bar ɗansa, jika ya gaji yaƙi ya gada. Amma me yasa ake yaƙin? Ya ce wallahi shi bai san dalili ba, saboda tsabar yaƙin ba a ma san dalilin da ake yi ba. A wancan lokacin fa ana iya yaƙi akan bulugarin miya. Yar wannan kabilar ta ɗauko bulugarin miya, yar wannan kabilar ta karya mata bulugari na katako da ake kaɗa miya da shi. Akan wannan ana yaƙi da zai yi shekaru ana yin sa, kuma a tashi ‘ya'ya su gaji yaƙin kuma su ci gaba da yi. Sannan ko ba san dalilin da yasa ake ba, sai an zo tarihi in an ba su akan wannan muke yaƙin yanzu da Allah duk wannan abin da aka yi muka gadan nan shine, eh shine. To shine Allah ya ce a ku tuna fa abin da kuke. Allah ya tafiyar da wannan tsakanin kuka wayi gari kuka zama ƴan uwa, har mutum yana da mata biyu kan iya sake ɗaya ta yi idda ɗan uwansa ya aura, ya raba gidansa biyu ya ba da rabi, ya raba shagonsa biyu ya ba da rabi. Duba tsakanin Abdurrahman bin Auf da kuma Sa'ad bin Rabi'a radiyallahu anhu. Shine Allah ya ce ku tuna wannan ni'imar da ya muku. To duk inda kuke rarraba kanku, kuke gaba da juna, kuka manta da addini, kun koma gidan jiya kenan. Shine abin da Qur'ani yake gaya mana, kun koma gidan jiya. Ba mu da abin da ya kai haɗuwan al'umma akan gaskiya. Dole mu yi haƙuri mu haɗu akan karantarwar Ƙur'ani, karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bisa ga yadda magabatanmu na ƙwarai suka fara fahimta, sahabbai, tabi'ai, atba'u tabi'ina da 'yan bayansu waɗanda suke masu imani. Kowa ya ajiye fahimtarsa, a yi haƙuri a haɗu. In kuma abu ya tunkare mu, kowane irin abu ne da adadi yake da amfani, mu riƙa haƙuri da juna, mu ci ribar adadinmu, kar mu yi wa garaje ya zama an cutar da mu akan adadin namu. Akwai jihohin da ba mu iya cin ribar adadinmu yadda ya dace, ko da ku a cikin maslahar rayuwa ce ba mu iya ci. Me dalili? Saboda ana iya raba mu gida biyu ko gida uku ko gida huɗu a cikin sauƙi, sai mu shagaltu da kanmu, sai kuma abin da ake so sai a wuce. So mu riƙa haƙuri cewa lalle haɗuwan nan akan gaskiya wajibi ne. Allah ta'ala ya haɗa mu akan gaskiya. Don haka kuna abokanan gaba, abokanan gaban juna, fa'allafa baina qulubikum, sai Allah ya haɗa tsakanin zukatanku. Allah ta'ala shi yake me? Shi yake haɗa zuciya. Kaga a nan muhimmin darasi shine fa Allah bai ce fa'allafa baina ru'usikum ba, kuma bai ce fa'allafa bainakum ba, sai ya ce fa'allafa baina qulubikum. Mu duba wannan ibarar, sai Allah ya haɗa zukatanku, bai ce ya haɗa kawunanku ba, bai ce ya haɗa jikinku ba, sai ya ce sai ya haɗa zukatanku. Dukkan haɗuwan da za a yi da sunan addini, in dai zuciya ba ta son juna don Allah, to akwai yaudara a cikinsa. Shi yasa Allah ya ce zuciya ya kira. Saboda me? Saboda haɗuwan kai, zuciya ba ta haɗu bai da amfani. Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen yake cewa la fa'idata fil itilaf bil abdan biduna itilafil qulub. Babu fa'ida kwata-kwata na haɗuwan gangan jiki in dai zuciya ba ta haɗu bai da wani amfani. Me yake da amfani shine haɗuwar zuciya. Idan zuciya ta haɗu, to da ikon Allah sai ka ga wannan ya zama yana da me? Yana da amfani. Kuma wa yake iya haɗa zuciya? Allah ta'ala. Kuɗi bai haɗa zukatan mutane, Mulki bai haɗa zuciya, Allah yana iya haɗawa.
وإن يريدوا أن يخدعوك فإن وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم.
Jazakumullahu khaira. Mu ɗauki daga huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina fa allafa baina qulubihim law zai zama aya ta 62 da 63 a cikin Suratul Anfal. Allah shi ya karfafe ka da taimakonsa da muminai, ya haɗa tsakanin zukatansu. Inda za ka ciyar da duk abin da ke duniya, ba za ka yi haɗa tsakanin zukatansu ba, sai dai Allah ne yake haɗawa. Dukiya da kuɗi na iya haɗa kawunan mutane, amma dukiya ba ta haɗa zuciya. Me ke haɗa zuciya? Shine Allah yake haɗa zukata, shine riko da addini sai sa zukatan su haɗu. Shi yasa in za a yi taro na duniya ko na harkar duniya ko siyasa, sai da kuɗi ake tara mutane. Sai a ware miliyan kaza, sai a je a haɗu a wajen matattara, wane 5,000 5,000, kowa ya zo za a bashi. Amma filin wa'azi ana biya? Yanzu akwai wanda aka ba kuɗi don ya zo nan? Wannan fa shine darasin lau an fakta ba. To amma taro, in kaga an taro a wurin taro inda kuɗi aka taru, to haɗuwan kai ne, ba haɗuwan zuciya ba. Wani wanda ya kawo kuɗin da ya fi naka kuma sai a yadda ka sai a ce to wani ake so yanzu, ba kai ba ne. Saboda me? Saboda kuɗi ne. Don son ba a cikin zuciya ba ne, kuɗin ake bi. Shi yasa ana haɗa mutane, ana haɗa kansu da kuɗi, amma ba a haɗa zuciya. To shi yasa in haɗuwan kai ne, to mafiya yawa idan aka yi shi a musulunci yakan zama akwai burbuɗin munafurci a cikin wannan. Shi kuma Allah ta'ala ya hana mu cewa kar a yadda a riƙa ganin muna tare amma zukatanmu ba su haɗu ba. A ma kana da any misali?
لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر بأسهم بينهم شديد تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
La yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin aw min wara'i judur. Allah ta'ala ya ce ba'asuhum bainahum shadidun. Munafikai kenan, gaba suna tsakanin su. Yace tahsabuhum jami'an, kana ganin su a haɗe, amma wa qulubuhum shatta, zukatan a rarrabe suke. Mu kuma sai ya ce fa'allafa baina qulubikum, zukatan Allah yake haɗawa. Shi yasa mu daina a yawan aiki da kalmar haɗin kai, mu riƙa cewa haɗin zuciya. Saboda mai haɗin kan yakan ɗauka kawai wai mu zo mu haɗu wuri ɗaya ne, ba shine manufar addini ba. In mun zo mun haɗun, ya zama ina son ka don Allah, kana so na don Allah. In ka ga kuskure na, za ka mun gyara, ni in na gani zan gyara maka a cikin mutunci. In ka ci gaba ina murna, ina farin ciki. In na ci gaba kana murna, kana farin ciki. Amma in kwa ba haɗuwan zuciya ba ne, na kai ne, in na ci gaba kana baƙin ciki, in ka ci gaba ina baƙin ciki. In muka zo tare mu yi wa juna dariya, in mun rabu mu zagi juna, mu yi gulman juna. To shine hatsarin haɗuwan kai. Wannan aya tana cikin Suratul Hashr kenan, aya ta 14. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, zaka gansu a haɗe waje ɗaya amma zukatan a rarrabe ne. Shi yasa duk abokin da kake tare da shi, in kuna tare yayi ta maka dariya yana fatan alheri, kuna rabuwa ya zage ka, ka bashi sirrin magana ya je ya watsa ta, to kai a hankali da shi. Shi haɗuwan kai yake da kai, ba haɗuwan zuciya ba. Ya zama in muna tare mu haɗu don zuciya. Duk inda ka ga musulmai hassada ta yi yawa, to haɗuwan kai ne, ba haɗuwan zuciya ba. In kwa da haɗuwan zuciya ne, duk inda wani musulmi ya ci gaba a karatunsa ne, ko a ainihin sana'arsa ne, ko a aikinsa ne, ko a wani abu yake, sai mu riƙa jin daɗi muna murna. Amma lokacin da aran ma ya ci gaba, sai zuciyata tana ƙune, To ashe ba don Allah muka haɗu ba. Shine haɗuwan kai, ba haɗuwan zuciya ba. Kuma Allah ne magana ce yake fa'allafa baina qulubikum, zukatanku Allah ya haɗa, saboda shi addini haɗuwar zuciya yake so. Inda masu addini suka koma haɗuwan kai, to kuma ya zama wannan bayi da amfani. Mu yi haƙuri, mu riƙa son juna don Allah, muna taimakon juna don Allah, muna son ci gaban juna don Allah, muna yi wa juna fatan alkhairi akan duk ci gaban juna, akan addini, akan rayuwa, sai mu yi nasara. Amma kar mu yi haɗuwa waje ɗaya muna koma gefe mu zagi wane, in mun wani da wani suka ne a aibata wane, in an yi kaza a yi kaza, ba daidai ba ne. Shi yasa Allah ta'ala ya ce ya haɗa zukatanmu, bai ce kawunanmu ba. Haɗuwan kai kuma sai ya ce tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Zaka gansu a haɗe waje ɗaya sun haɗa kansu, amma zukatansu a rarrabe suke. To wannan ya zama yaudara. Allah ta'ala ya kare mu daga wannan. Jama'a, son juna dole ne. Na so Alaramma ya so ni, na so ka ka so ni, ya so ka ka so shi, ka so shi ya so ka, wajibi ne tsakanin musulmai. In akwai soyayya to haɗuwan yakan yi sauƙi. In babu soyayya haɗuwan yana da wahala. Kuma me ke taimakawa a so juna? Fifita addini akan maslahar rayuwa. In ka kuskura ka fifita rayuwa akan maslahan addini, so duk inda wani naka in kasuwa ya fi ka yake ya fi ka kwastoma, sai ka fara gaba da shi. Don me? Don tunaninka duniyar ne. In aiki kuke samu promotion baka samu ba, kana gaba da shi. To a ka'ida shine mu fifita addini. Dukkan wani abu na duniya na rayuwa, addininka shine na farko. Wannan ba zai sa ka walakantar da addinin don wani abu na duniya ba. Sai mu tashi akan fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana. Aran ba za mu yi kwanan jeji, babu yadda muka iya. Allah ya ba mu ikon kammala ayar zuwa gobe da shiga yar uwarta ta gaba insha Allah ta'ala. Allah ya hada al'umma akan gaskiya. Allah ya hada zukatanmu akan gaskiya. Allah ya hada zukatanmu akan gaskiya. Matsalan fatawa kuma, Allah ya ba mu ikon assasa manya-manyan jam'iyyar da muke da su, ya zama ana haɗuwa ana fatawa wa al'umma, wanda yana da matuƙar muhimmanci. Yan uwa almajirai, mu daina gaggawan yin fatawa, musamman qadayal umma, manyan matsaloli irin wannan, mu riƙa haƙuri a kai, mu riƙa haƙuri a duba masana da suka dace su zauna da malamai a yi. Allah ta'ala ya taimake mu akan daidai, ya kare mu daga shaidan. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika mutane masu yawan gaske na buƙatar ilimi mai inganci, kuma suna da ƙishirwar ingantaccen ilimi, musamman na addinin Musulunci. Abu Yasir Institute cibiya ce da ke samar da bidiyoyi masu ilmantarwa da suka jibinci fannoni daban-daban. Ku sani wannan tasha na gudana ne sanadiyar goyon bayan da mutane irin kuke bayarwa. Kar ku manta ku tura zuwa wasu domin al'umma su amfana. Ku tuna, ɗaukar nauyin ilimi na ɗaya daga cikin alkhairai masu gudana. Ana yi wa irin wannan kyauta da laƙabin sadaka mai gudana, ma'ana sadakatin jariya. Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description, ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawar mu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.